Salamu alaikum jama'a, barka da zuwa a cikin wannan bidiyo. A ranar 7 ga wannan wata da muke ciki na Ut, akwai wani mummunan accident da ya faru tsakanin motoci guda biyu, motar STM da kuma motar Sonitrav. Wannan hatsarin ya faru ne tsakanin garin Gidan Rumji da kuma Madawa. Labarin da ke yawo a halin yanzu, an ce waɗannan motoci guda biyu sun yi karo ne da juna. Ita STM ta fito ne daga Madawa, ita ko Sonitrav ta fito ne daga Zinder. To a hanyar su ne har suka yi karo da juna, wanda ya haddasa wannan mummunan hatsarin da kuke gani a halin yanzu. Bilan wanda yake yawo, an ce yanzu wajen mutum 22 ne suka rasa rayukansu nan take a yayin da wannan accident ya faru, sai mutum 37 waɗanda su kuma sun samu raunuka ne a jikinsu. Abin da ya kamata ku sani, ita watan mota ma ta Sonitrav da ta fito daga Zinder, mota ce wadda ta ɗauko kawai jami'an tsaro da suka gama formation ɗinsu. To a hanyar su ce ta dawowa wannan hatsarin ya same su. Ita ko motar STM ta ɗauko mutane ne civil a cikinta. Sannan a cikin waɗannan mutum 22 da suka rasa rayukansu, mutum 17 sun fito ne daga cikin motar Sonitrav kenan, jami'an tsaro kenan waɗanda suka gamo formation ɗinsu. Gouverneur na Tawa ya kai ziyara ne a daidai inda wannan abin ya faru domin ya gani da kanshi yadda abin ya kasance. Sannan ku sani, a daidai wannan rana ta yau, dimanche le 9 août 2026, ministan da ke kula da harkokin transport ya yi convoquer waɗannan compagnie de transport guda biyu da cewa STM da kuma Sonitrav. Ya kiraye su ne a inda yake domin su tafi a tattauna akan wannan hatsarin da ya faru. A gani idan akwai wasu sanction da za a yi musu, da kuma sanin wane ne bai da gaskiya, da kuma binciken idan suna bin dokokin da aka saka ne na hanya ko a'a. Idan muka yi duba da wannan lamari, sai mu gane cewa da gaske ana so ne a magance matsalolin da ake fama da su na yawan samun hatsarin motocin da ake yi a cikin ƙasar Nijar. Saboda akwai wani bayani ma da ke yawo inda ake cewa mutanen da waɗannan compagnie de transport suke kashewa a cikin Nijar, hatta ma 'yan bindiga, ko in ce muku me ma ake kiran su ma, 'yan ta'addan ƙasar Nijar ma ba su ma kashe su a cikin Nijar. To kenan kun ga idan hakan ta tabbata, sai mu ce abin c'est très grave. Saboda yanzu mutane sun ɗauka cewa gwamnati ta saka ma waɗannan compagnie de transport ido ne, suna ta samun hatsari a cikin ƙasar Nijar, suna ta kakkashe mutane da sauransu can. To yanzu dai akwai alamun cewa gwamnati ta saka musu ido ne, duba da cewa yanzu ma ministan transport ya kirawo waɗannan compagnie de transport ne guda biyu domin su tafi can inda yake a tattauna akan abin da ya faru. Dole ne duk wata compagnie de transport ya kasance suna bin dokokin hanya. Duk wani direba kafin ya tashi a tabbatar da cewa yana cika ka'idodin shi. Duk wani direba a tabbatar da cewa baya shaye-shaye kafin ya kama tuƙi. Duk wani direba a tabbatar da cewa lokacin da yake tuƙi lokaci ne wanda direba normal aka san da cewa yana tuƙi. Bai kamata a ga direba guda ba ya yi sama da awa 8 yana tuƙin mota shi kaɗai, babu wanda yake kama mishi. To kun ga duk waɗannan abubuwa ne da sai an lura da su, an yi duba da su domin a iya tsare yawan hatsarin da ake samu a cikin ƙasar Nijar. Bisa ga wannan, waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan accident, Allah ya ji kansu, Allah ya sa wannan shine fi musu alheri. Musamman sun rasa rayukansu ne a ranar Juma'a, wanda wannan kyakkyawar alama ce sosai ba kaɗan ba mutum ya rasa ranshi ranar Juma'a. Kenan su tabbatar da cewa insha Allah za su yi karo ne da rahama Allah, ransu bai tafi a banza ba. Waɗanda suka samu raunuka su kuma Allah ya ba su lafiya, Allah ya kiyaye nan gaba.